Kawai Fir'auna ɗinki.
Wanga Alam Lam.
Wa?
Alam Lam Suburi, shi a shugaban telolin duniya. Dan shi Fir'auna da ya gawusta matsayi ne na ubangiji, bai kamata a ce yana sa tuwahin da bayi ne ka sa ba. Oga sai ya zamanto Fir'auna sai ya ce a yi mai tuwahin da idanu ba su ganin su, sa su ɗaya aka yi. To shi Alam Lamu Salbi sai ya yi mai su wannan kwamfawan kissar.
Ina ji.
Akwai shi ma rubuce cikin littafi.
Cikin Alfa Lela wa Lela.
Sai ya zo ya awo, sai ya zo ya cimma Fir'aunu. Ka gane, wa malla'ihi da 'yan majalisa ta su Hamanu, cabinet suna nan. Shi haka sa ma Fir'auna kayan. Eh, a kashi kama ta shi ɗan kuma wallahi babu kayan da to da su. Nuna mai ɗaya irin Allah ya taimake ka, to hankuri za ka yi don kayan da eyes cannot see it, irin ba a ganin su. Irin dai kawai. Yaro a yara na wargen ƙasa za su wucewa, sai yaro ɗaya ya ce unzur ila maliku, ka gane, a yi dibi zuwa ga basarake wajen dare ya to. To sai Fir'auna ya gano lalle wala shi na Fir'auna shi ya fara kawo fruit salad a duniya.
Fruit salad.
Awo.
Wanga da muka ci ga abinci.
Allah da dawa ya ce ina Alam Lamar Salbi, an ce mai gashi, sai ya kira wani wanda aka ce ma Dan Ma'ul Himari. Shi kuma shi a shugaban masu kayan alatu na gehen gidan Fir'auna, irin kayan itatuwa.
Dan Ma'ul Himidi.
Awo, Dan Ma'ul Himiri, ka gane? Sai ya nuna mai cewa a ɗauki wannan mutumin a je da shi a sa shi cikin furut a niƙe mai shi a kawo mai shan. Haka an kai wala don gane irin azabar da zai bai duniya, haka ne.
Kuma aka kawo shi shayi.
Iri ne zai sa ma ya hita zandar cikin gari ne yana matsayin ubangiji. Ai ya mai renin
Yanzu MC, ka ba wa labarin da baka taba ba kowa ba, wanda sabon labari da wanda kowa bai ji shi ba yanzu.
To To akwai wani labari, ka gane, irin waƙe da kawaruwa yanzu garin Abala. Kaga yanzu Najeriya ana fama da yunwa ko?
Eh.
Ya ƙazatan kowa ya sani, kuma ba wai muna ganin layin shugaba Buhari bane ko me ma in za a yi gyara sai an sha wahala. Ina ba da gaisuwa. To shi wannan garin mutumin ya kawo korafi cewa wallahi ana cikin yunwa ta bala'i, saboda yanzu haka haƙwarya aka dawa ana da tunta wannan garin da an kawo ma Abala. Can aka gina zinari, wa za a ga mutum da zinari wala ya yi girman kan raƙumi, ƙololo bungu na zinari, amma abin da ɗaya ka so ka ‘yan maimar gyaɗa na ruwa guda ɗaya ya tsotsa saboda harshe da ya kan tashi. A babu laifi dan dawo amma gehen mu. A no ge ba ba. Kahira amana na wannan wallahi gare yanzu ruwa sun yi komi zama bala'i. In kana da duro guda na ruwa, you are most richest in the whole world wannan garin nasu.
Kace kwakwalatin ruwa in ka ba mutum shi yana ya baka.
Bungun zinari zai baka wanda ya girman ka raƙumi wala marhi kokon gida.
Mi sunan garin?
Mutane aka gani ha Abala.
Wace ƙasa take?
Can cikin yankin Bambam Aila City.
Wanda yanki na duniya?
Bambam Aila yana ganin gehen yammacin gana na.
Akwai nisa daga nan?
A akwai nisa, ana koma Kana ta kwana 6, sannan garin su gaba ɗaya ba su taɓa ganin mota ba.
Ta kai ta kwana na? Ta kwana 6 da jirgi.
Eh? Yanzu ka tai Malaysia ka dawo.
Eh.
To kwan maka tai Malaysia ka dawo daga ce wannan garin Kano. Amma mutane na zuwa suna da ƙarfin arziki, akwai arziki garin. Ka gane?
Eh.
Amma babu ruwan sha. Sannan hamada Allah ya musu mai bala'in yawa. Diya bayani. Ka gane? Mun te can garin da mu da su Zauro, ka gane?
Kai ka ta can Abalat?
Da mu da su Zauro mun ka te don ganin suka yi ƙarya na.
Wani Zauro?
Wannan su Zauro. Zauro da wanga da ka sani. Da Awwal barista shi ma ya je wurin. President shi ma ya je wurin. Ka gane? President shi ma ya je wurin.
Kawai Fir'auna ɗinki.
Wanga Alam Lam.
Wa?
Alam Lam Suburi, shi a shugaban telolin duniya. Dan shi Fir'auna da ya gawusta matsayi ne na ubangiji, bai kamata a ce yana sa tuwahin da bayi ne ka sa ba. Oga sai ya zamanto Fir'auna sai ya ce a yi mai tuwahin da idanu ba su ganin su, sa su ɗaya aka yi. To shi Alam Lamu Salbi sai ya yi mai su wannan kwamfawan kissar.
Ina ji.
Akwai shi ma rubuce cikin littafi.
Cikin Alfa Lela wa Lela.
Sai ya zo ya awo, sai ya zo ya cimma Fir'aunu. Ka gane, wa malla'ihi da 'yan majalisa ta su Hamanu, cabinet suna nan. Shi haka sa ma Fir'auna kayan.